Ƙaramin ministan gidaje da raya biranen Najeriya, Injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda ɗan asalin jihar Kano ne, ya ci alwashin samarwa da matasa gidaje mallakar kansu a sabon tsarin da aka fito da shi a wannan gwamnati. A biyu ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo ya bayyana cewa za a baiwa matasa fifiko a shirin samar da gidaje a Najeriya. Karamin ministan gidaje da raya biranen na Najeriya, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ya ba da tabbacin cewa matasan Najeriya za su ci gajiyar shirin samar da gidaje na ma'aikatar a faɗin ƙasar. Ministan ya ba da wannan tabbacin ne a wata ganawa da ƙungiyar Renewed Hope Cooperative Society lokacin da shugabanninta na ƙasa suka kai masa ziyarar ban girma a ofishinsa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga ministan, Adamu Abdullahi, ya sanya wa hannu kuma ya aiko wa manema labarai. Gwarzo ya bayyana cewa matasa su ne ƙashin bayan duk wani cigaban kowace al'umma a duniya, inda ya ƙara da cewa ba a yi watsi da matasan Najeriya ba a shirin samar da gidaje da gwamnati ta ƙaddamar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa shirin Renewed Hope Estate and Cities an yi shi ne don tabbatar da cewa kowane mutum ya sami gida mai aminci da arha, wanda kuma matasa suna cikin waɗanda ake so su amfana. Tun da farko dai babban coordinator ƙungiyar Renewed Hope Cooperative Society, Mr. Ademuyiwa Adebola Tofik, ya sanar da ministan cewa sun je ofishin ministan ne domin ganin sun amfana da shirin samar da gidaje na gwamnatin tarayya. Mr. Tofik ya bayyana cewa gudunmuwar da suka bayar ta taimaka wajen samuwar wannan gwamnati mai ci, inda ya kara da cewa samar da gidaje masu sauƙi ga matasa zai taimaka sosai wajen inganta rayuwarsu. Kuma ministan ya ba da tabbacin cewa matasan za su amfana. To da fatan Allah ya sa za mu gani, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi ya kuma ya riko da hannun ministan. A biyu ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumaduminsa a tashar mata ARA Digital.